على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan rana ta Laraba, wanda ya daidai da 1 ga watan Al-Muharram, shekara ta 1445 bayan hijira, wanda hakan ya yi daidai da 19 ga watan 7, shekara ta 2023 miladiya. A majalisin karatun fiqhul hadith na littafin Bulugul Maram, wanda amma insha Allahu yau ba Bulugul Marami ɗin za mu karanta ba, za mu koma ne cikin tarihin musulunci saboda munasaba ta lokaci. Muna so ne mu ƙwanƙwashi kan wata bid'a, ko in ce bid'o'i da aka cika watan Muharram da su, da ƙarerai da zagin magabata a cikin watan Muharram ɗin, kuma wasu suka ɗauki hakan a matsayin addini. Kafin nan, abin da zan fara jan hankali da shi shine bid'a wadda hatta a tsakanin Ahlus sunna tana afkuwa, ita ce bid'a ta tura saƙonni na murnar sabuwar shekarar musulunci. Sai kana zaune kana Ahlus sunna wanda yake faɗa da bid'a, kawai sai ga wani ya danno ma saƙo wai yana taya ka murnar Happy New Year. Kamar haka ne kuma zaka ga wasu suna ɗora wa kansu, suna zaton addini ne, duk Juma'a su ta turo ma saƙonni wai Juma'at Mubarak. Duk wannan ba shi da wani athar a cikin addinin musulunci. Duk abin da kuma aka shigo da shi cikin wannan addinin da sunan addinin, Allah ba zai karɓa ba. Kamar yadda ya inganta cikin Sahih Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun." Mafi munin wannan kuma ɗabi'ar ta Happy New Year ta musulunci shine abu ne da aka koye shi daga wajen arna. Abu ne da aka koye shi daga wajen arna, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai matuƙa wajen ƙoƙarin saɓawa Yahudu da Nasara, ta yanda a wasu lokuta ko ibada ce ta yi kamanceceniya da tasu, to mu sai an canja mana tamu don kar ta zama ɗaya. Azumin Ashura, a Tasu'a da Ashura misali ne, ibada ta tara gemu misali ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ku dinga aske gashin bakin ku don ku saba wa Yahudawa. Su bayan sun tara gemun kuma suna tara gashin baki. Kaga ibada ce ta haɗa mu, amma sai aka ce mu yi abin da zai saba musu. Ballantana wani ya tafi ya je ya koyo wani abu a cikin ibadojinsu ya kawo mana cikin addinin musulunci. Wannan kam haramun ne, bid'a ne. Idan ma mutum yana zaton daidai yake, to gara ya daina. To mu koma kan bid'o'i da aka cika watan Muharram da shi. Kamar yadda wanda yake karatun tarihi ya sani, Allah subhanahu wa ta'ala ya turo annabi da annabta da manzanci yana zaune a garin Makka. Ya shekara 13 yana da'awa da gwagwarmaya, mutanensa suka kore shi, ita fa garin Madina. Daga nan Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya ɗora shekara 10 a garin Madina yana da'awa. Ya gama isar da saƙon Ubangijinsa, Allah ya ce: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina." Nabi sallallahu alaihi wasallam bayan saukar wannan aya da watanni ya kwanta ya bar duniya, sallallahu alaihi wasallam. To menene ya saura? Ya tabbata a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Alaikum bi sunnati Wa sunnatil khulafa'ir rashidin al mahdiyyin min ba'di, addu alaiha bin nawajiz. Nabi ya ce ku yi riko da koyarwata da koyarwar khalifofina da za su zo bayana. To yanzu annabi ya bar duniya, abin da ya rage shine khalifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ijma'in al'ummar musulmi baki ɗayansu da suke wannan zamani suka yi wa Sayyidina Abubakar mubaya'a, ya zama khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bal Imamu Ibn Hazmin a cikin littafinsa Alfisal fil Milal wal Ahwa'i wan Nihal ya ce ba ma magana ce fa ta wai annabi yayi ishara Abubakar ne zai zama khalifa bayansa ba, ya ce nassi ne. Ina jin an gane. Ya ringa kawo kuma hadisai da yake ganin nassi ne akan cewa bayan manzon Allah Sayyidina Abubakar shine khalifan musulunci, shine khalifan manzon Allah. Sayyidina Abubakar yayi shugabancinsa, shi ma ya bar duniya. Sayyidina Umar ya hau da me? Da wasicin Abubakar sallallahu radiyallahu anhu. Sayyidina Umar ya kai shugabanci har lokacin da ya zo yana cikin sallah, Abu Lu'lu'atal Majusi ya zo farfasa masa ciki da makami, Sayyidina Umar ya mutu. Lokacin da zai mutu ya naɗa kwamiti na shura a cikinsu a zaɓi shugaba. Aka kai aka dawo, Sayyidina Uthman abin da ya faru ya faru, ya zama shine shugaba, shine khalifa na uku. Shi ma haka ya ci gaba da jagoranci. Dama kuma annabi ya kai ya tabbata a ruwaya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari Umar shine ƙofar fitina. Aka tambaya ƙofar buɗe ta za a yi ko karya ta? Aka ce ai idan aka buɗe za a iya mayarwa a rufe, karya ta za a yi. Ana kashe Umar to fitintunu za su yi ta faruwa a cikin addinin musulunci. Haka bayan kashe Umar, Uthman ya zama shugaba. Lokacin Uthman an ji daɗi, mutane za a zo gidanka da zuma, zaitun, kaza, kayan more rayuwa, a kwankwasa ka fito a ce gashi daga Amirul Mu'minin, ka ce a'a ba masu ayi dai gaba. Shi isa a Sheikh Uthmanul Khamis a cikin Hikbatun min Tarikh ya ce daga cikin dalilin da yasa aka yi wa Uthman tawaye shine daɗi ne yawa mutane. Bahaushe ya ce in daɗi yawa mutum yawa sai ya ce Allah kashe ni. Ina jin an gane. Yawwa. Da wannan aka yi mar tawaye. Kun san abin da ya faru dangane da maqtal Uthman? A cikin gidansa aka yanka shi, aka sari matarsa, aka yi kaza, aka yi kaza. A daidai lokacin da Muawiya ibn Abi Sufyan, ɗaya daga cikin sakatarorin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cikin wato ainihin gwamnonin Sayyidina Uthman, kuma ɗan uwan Sayyidina Uthman ne na jini, dan gaba ɗayansu ‘yan Banu Umayya ne. Ana Allah ya sa ana tare da bayan kisan Sayyidina Uthman sai aka yi wa Sayyidina Aliyu mubaya'a. Shi kuma Muawiya a matsayinsa na gwamna a gwamnatin Sayyidina Uthman sai ya ce ba zai yi mubaya'a ba sai an kama wanda suka kashe Sayyidina Uthman an hukunta su. Shi kuma Aliyu ya ce ba zai fara gwamnatinsa da kashe-kashe ba sai Muawiya ya yi mar mubaya'a, gwamnati ta zauna da gindinta, sannan a hukunta wa'ancan. Wannan ne ya jawo abin da ya faru. In an koma tarihi za ka gani waƙa'atu Jamal, inda har aka jeho na Aisha radiyallahu anha daga raƙumi a Siffin ta faru. A filin Siffin Khawarijawa suka ce a ƙarshe da aka yi sulhu suka ce Aliyu da wanda suke tare da shi sun zama kafirai, Mu'awiya da waɗanda suke tare da shi sun zama kafirai, bayan kowane ɓangare fa akwai sahabbai a ciki. Allah ya sa ana ganewa. A wannan kuma gwabzawan ne aka kashe Ammar bin Yasir da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waiha Ammar taqtuluhu fi'atun baghiya.
A wannan gwabzawar aka kashe shi. Aka kuma samu wata ƙungiya ta biɗa, ita ce Khawarij, ta kafirta duk wanda ba ita ba. Kaga fitina ko ta fara ɓulla. Haka Sayyidina Ali ɗan Abi Talib ya ci gaba da khalifanci, suna gurzawa da Muawiya, har wani lalatacce ya kashe Aliyu ɗan Abi Talib. An gane, bayan kisan Aliyu ɗan Abi Talib, mutane sai suka yi wa Alhassan wan Al-Hussein, jikokin manzan Allah, ɗan gidan Fatima, ɗan gidan Aliyu, suka yi masa mubaya'a. Alhassan shine wan Hussein, Allah ya sa ana ganewa. Kuma malaman sunna suka ce Alhassan ya fi Al-Hussein falala. Saboda me? Saboda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wataran da ya ɗauki Alhassan ya ce, wannan ɗan nawa shugaba ne, jagora, da sannu Allah zai daidaita tsakanin wasu ƙungiyoyin musulunci guda biyu da suke rigima. To yanzu Alhassan, wanda ya girmi Al-Hussein da shekara ɗaya, wasu daga cikin malaman tarihi, kamar yadda yake cikin littafin Albidaya wan Nihaya na Imam Ibnu Kathir, yake cewa tsarki ɗaya da kwanakin ɗaukan ciki shine tsawon lokacin da Alhassan ya ba wa Al-Hussein. Abinda ake nufi, bayan haihuwar Alhassan, Fatima tsarki ɗaya ta yi, ina jin an gane, tana tsarki da ta ƙara tarayya da mijinta shine Aliyu ɗan Abi Talib, kuma ta ɗauki cikin Al-Hussein. Allah ya sa ana tare da ni. Ya fara shugabanci, waccan rigimar ta mahaifinsa da Muawiya ba ta mutu ba. Ina jin an gane. Saboda rigima ce wadda kowa yana da mabiya. Yanzu mabiyan Aliyu ɗan Abi Talib su ne sun ka dawo kuma bayan Alhassan, Shi'atu Ali. Ina jin an gane, suka dawo bayan Alhassan suna goyon bayansa. To wannan rigimar da za a yi tsakanin firka guda biyu, masu goyon bayan gidan Aliyu ɗan Abi Talib a siyasance da masu goyon bayan Muawiya ibn Abi Sufyan, sai Alhassan ya ce a'a, Muawiya, ka zo in baka shugabancin nan da a haƙura da wannan rigima. To shine wasicin da annabi yayi, cewa Alhassan Allah zai daidaita tsakanin wasu ƙungiyoyin musulmi guda biyu da shi, za a yi fitina a haƙura. Duk musulmi na gari, idan wannan busharar ta manzon Allah ta tabbata, murna zai yi, saboda alamatun min alamatin nubuwa, alama ce daga cikin alamomin annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wannan abun bai wa 'yan Shi'a daɗi ba. Shi isa duk inda za ka ji suna fareti suna magana, ba za ka ji suna ya Hassan ba, sai dai ya Hussein. Allah isa ana gane. Lokacin da Alhassan ya yi ƙoƙarin miƙawa Mu'awiya shugabanci, Al-Hussein ƙaninsa bai ji daɗi ba. Yana ta bibiyar ɗan uwansa, yana ce mar kar ya yadda, sai dai in yaƙi za a yi yaƙi. Shine Imam Ibn Kathir yake cewa a cikin Albidaya, ice fa lamma alatil khilafatu ila akhihi, yayin da khalifanci ya dawo hannun ɗan uwansa bayan mutuwar wato ainihin mahaifinsu kenan, wa arada ayyusaliha Muawiyata shaqqa zalika alai, kuma yayi nufin zai yi sulhu da Muawiya ya danka mulki ga Muawiya, to wannan abin ya damu Al-Husayn, baya so ai haka. Walam yusaddid ra'yi akhihi fi zalika, baya goyon bayan ra'ayin dan uwansa, bal hassahu ala qitali ahli sham, kai ziga shi ma irin gayi yana ƙarfafa sa, kai kawai ka shirya a yaƙi mutanen Sham. Mutanen Sham inda Muawiya yake gwamna lokacin da aka kashe Sayyidina Uthman, kuma su ne magoyan bayan Muawiya akan Aliyu dan Abi Talib, su ne waɗanda suke tsaye tare da Muawiya. Saboda me?
Saboda abubuwa da yawa. In ka koma cikin tarihi, ka karanta tarihi, za ka tabbatar babu wanda yake inkarin Aliyu ɗan Abi Talib nesa yake wajen falala akan Muawiya. In ana zancen Aliyu a wajen falala, kusa da shi ma ba za a kawo Muawiya ba. Amma fa iya mulki, ina jin an gane, a zube ta a faifai a jagoranci mutane, shi kuma Muawiya fa baya da sa'a. Allah ya sa ana ganewa. Wannan ne ya sa Muawiya ai ya zame wa Aliyu ɗan Abi Talib ciwon kai. Allah ya sa ana tare da to ballantana kuma ɗa na Aliyu ɗan Abi Talib. Saboda haka Alhassan akai Al-Hussein ya ce su yaƙi mutanen Sham, saboda baya goyon bayan ai sulhu. Faqala lahu akhuhu, ku ji abin da Alhassan ya ce da shi. Ice wallahi laqad hamamtu an asjunaka fi baitin. Yace wallahi na yi yunkurin in kama ka na kulle ka a wani gida, wa utbiqa alayka babahu, na kulle ka a ciki, hatta afruga min haza sha'ani, har sai an gama wannan rigiman na warware komai tukun. Ka dame ni, kana nema ma ka rinjaye ni na yadda a afka cikin yaƙi. Summa ukhrijaka, sannan daga baya na fito da kai. Falamma ra'a al-Husayn zalika sakata wa sallama. Da al-Husayn ya ga fa dan uwansa ba zai taba yadda da shawararsa ba, sakata, sai shiru ya rabu da shi, wa sallama, ya miƙa wuya. Aliyu akai al-Husayn sai ya ba da mulki wa Muawiya. Gabar da nake so ku riƙe, ba a san ranwa ba Al-Husayn. Muawiya ya ci gaba da shugabanci, khalifancin Muawiya ya fara. Allah ya sa ana tare da ni. A khalifancin Muawiya ɗin nan, Al-Hassan da Hussein suna yawan zuwa wajen Muawiya a matsayinsa na Amirul Mu'minin, kuma yana girmama su, yana musu kyaututtuka. Duk sanda suka je yana musu kyaututtuka. Akwai lokacin da ya ɗauki wasu maƙudan kuɗi ya ba su, ice ku karɓi wannan, ina tabbatar muku da cewa babu wani da ya ba ku dukiya kamar wannan kafina, kuma babu wanda zai ba ku bayana. Suka ce mu ma muna gaya ma babu wani shugaba da Allah ya azurta shi da mutane masu daraja kafin ka, ba kuma zai azurta wani ba bayanka kamar mu. Kai ma baka taɓa samun ba wani baƙo da za ka yi kamar mu ma. Ina jin an gane. Abin da ya faru dai suka fice har Alhassan ya zo ya rasu, sai waye saura? Al-Hussein ne yake raye. Muawiya yana mulki, sai ya ce to a zo a yi wa ɗansa Yazidu bin Muawiya mubaya'a a matsayin waliyul ahad. Me ake nufi da waliyul ahad? Shine wanda zai zama shugaba bayan shugaba. Kenan Muawiya yana son ɗansa Yazidu ya gaje shi. To a wannan gaba ina so in baka makami na yaƙar ɗan Shi'a. Ɗan Shi'a zai zo ya ce ma ai Muawiya ɗan son zuciya ne, ba mutumin kirki ba ne, ya mai da ma shugabancin gado. Sai ka ce mar kafin Muawiya, Aliyu ɗan Abi Talib da ya rasu, ɗansa Alhassan ne ya fara zama shugaba. Ahlus sunna kuma bai taɓa aibata Aliyu ba, bai taɓa aibata wanda ya yi wa Alhassan mubaya'a da cewa wai sun mai da shugabanci gado ba. Kai dai da kake mara kunya, wannan ma mun gaya ma ne matsayin raddi a gare ka, ba don wai mun ɗauka hakan wani matsala ba ne. A lokacin da Mu'awiya ya kira a zo a yi mubaya'a, akwai wa'anda a cikin sahabbai ba su yadda ba. Balma akwai wanda ya ce wannan ba wani abu ba ne ba, Hiraƙaliyya ce. Me yake nufi da Hiraƙaliyya? Wannan salon mulki ne na daular Hiraƙal. Shine in ya mutu ɗansa ya gada. Shine Bahaushe shi kuma ya ce harƙalla. Duk sanda za a yi wata